To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya da wasu wasanni da suka shafi wasan gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, suna na Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau muna Juma'a, wanda ya daidai da 27 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Za mu iya cewa ƙarshen tika-tiki tik. Ranar Ladin nan da ya kamar yadda kuka sani, za ku ga wato bayanai sun karaɗe yanar gizo tun da kan YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Bayanai sun karaɗe waɗannan kafofi na wasan da za a fafata a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, inda za a yi wasa wanda za mu iya cewa wasan dambe na kare jini biri jini, wanda za a yi tsakanin Sarki Ali Kanin Bello wanda yake ɓangaren Jamus da kuma Sangom na Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake a yanzu za mu iya cewa Sarki Ali Kanin Bello shi yake neman fansa a wajen Sangom. To wannan wasa na kimanin kuɗi ne ₦500,000, wanda za a fafata wannan wasa a ranar Ladi wanda ya daidai da 29 ga wannan wata na uku da muke ciki a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya da ke jihar Nasarawan Najeriya. To sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, za mu iya cewa wannan wasa ne wanda wasa ne na dabi, wanda kowa duk duniya yanzu idan duniya yana kan wannan wasa, wanda za mu iya cewa na san masu kallo ɓangaren Jamus, na san suna zuci-zuci, ko in ce suna jira Ali Kanin Bello ya ɗauko musu wannan fansa. A cikin azumin watan Ramadan na san masu kallo sun bibiyi tattaunawa da ne da Sangom, inda Sangom ya yi alkawari cewa fa wannan wasa fa zai sake ƙara wa Ali Kanin Bello ne. Kuma Ali Kanin Bello ya ɗau albishir, shi ma ya ɗau alkawari cewa fa wannan lokaci fa wato shi Sangom to fansa za ta dawo gidanta, domin kamar yadda Ali Kanin Bello ya faɗa a tattauna da aka yi da shi a wata kafa, ya ce fa a jihar Katsina nan ne gidan Sangom. To don haka wancan ma yana ganin an taimaka masa ne da wasu abubuwa dai wanda kamar yadda shi ya faɗa. Shi kuma Sangom ya ce to ai ko ina ma Ali Kanin Bello yake so a yi wannan wasa, to zai bi shi a yi wannan wasa. Ya ce kamar yadda ya buge shi a jihar Katsina, to a jihar Nasarawa nan ma ranar Ladi zai sake buge shi. Shi sa shi mai gidan damben jihar Nasarawa Umar Idris Ɓamɓarewa ya sa musu kimanin kuɗi ₦500,000 domin a zo a bambance aya da tsakuwa, a fidda gwani. To abin da nake so in gaya wa 'yan kallo shine, zan so ku gaya mana ra'ayinku. Na san wannan damba dai a nawa tunanin ba za ta wuce turmi, ba za ta kai turmi 3 ba, za a yi ta ta ƙare a nawa hasashen. Ko a naku hasashe, turmi ne kuke gani wannan dambe za ta kasance tsakanin Sangom na Bahagon Alkawoje na ɓangaren Gurmaɗa da kuma Sarki Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus? Wannan damba dai an yi shi a jihar Katsina, gashi za a maimaita shi a jihar Kano, a jihar Nasarawa, a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladin nan wanda ya daidai da 29 ga wannan wata na uku da muke ciki, domin a warware aya da tsakuwa. To abin da nake so 'yan kallo su ji, shi wasan nan na dambe ba faɗa ba ne fa, wasa ne. Ɓangarorin duka biyu, ɓangare uku muke da shi a harkar nan ta wasan damben gargajiya: akwai kudu, akwai Jamus, akwai kuma su Gurmaɗa. To 'yan wasan nan duk inda suka yi wasa, za a ga idan sun fito fili, ko in ce sun fito waje, za a ga tamkar ma ba abokan dambe ba. Amma kai ɗan kallo, me yasa kake tada jijiyar wuya a irin wannan wasa? Kake ganin kamar wannan abun ya zama kamar yaƙi, alhalin ba yaƙi ba ne, su fa neman kuɗi suke yi. Shi yasa ma in ka duba kuɗi ₦500,000, ai a wannan lokacin ba 'yan ƙananan kuɗaɗe ba ne wanda za a ce mutum ya zo ya lokaci guda ya sana'a ta ₦500,000 a cikin 'yan mintunan ba su wuce minti 15 ba, ya ci ₦500,000 ko misali ₦300,000 ya tafi. Ka san kuwa ai za a iya cewa wannan sana'a ce wanda ya kamata su 'yan wasan su ɗauke ta da muhimmanci. To akwai tattauna da ne da Alhaji Labaran Ɗan Gwamba jiya, ya yi wani bayani wanda na ga a comment mutane sun ta sharhi cewa.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne. Batun Alhaji Labaran Dan Gwamba ba gaskiya. A'a, gaskiya ne batun Labaran Dan Gwamba. Ku dan kai dan kallo, akwai abin da baka sani ba a hakan harkar dambe, akwai abin da baka fahimta ba akan harkar dambe. Domin su ɗan damben nan fa, idan suka riga suka shiga wannan zagayen na tsakiyar fili inda za a ce an shata musu layi, to kowa fa yana yi ne bakin rai bakin fama. To don haka duk abin da kaga ya faru a cikin wannan fili, kai ɗan kallo, kai kallo ne naka, kuɗi ka biya. Misali yanzu wannan dambe na ranar Ladi za a yi shi, na san kuɗin gate ₦2,000 ne. Don haka idan ka biya ₦2,000 ka shigo gidan dambe, to abin da ya kamata ka tsaya kai shine ka tsaya ka kalli wasan, ka tsaya ka kalli kuɗinka, kuɗin da ka biya ka shigo wannan gidan dambe, ka tsaya a biya ka kuɗinka, domin abin da ka shigo kenan. Kamar yadda kuka sani, ranar Ladin nan fa ba fa damban Sangom da Bahagon Alkawaje kawai za a yi ba, ba damban Sangom kai da Sarki Ali Kanin Bello kawai za a yi ba. Akwai wasanni akalla da suka kai kusan wasa biyar zuwa shida wanda duka za a fafata su a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kaga akwai shi Bahagon Ali Kawoje na ɓangaren su Gurmaɗa, wanda za a sake maimaita damban da Shagon Bahagon 'Yan Sanda, wanda aka yi damban kusan gab da za a tafi hutun azumi, wanda bayan an yi damban bata kisa ba, shi wannan yaro na Shagon Bahagon Ali, Shagon Bahagon 'Yan Sanda yanke jiki ya faɗi. To yaron ya ce yanzu fa ya shirya tsaf, domin abin da aka yi masa wancan lokaci ba za a sake maimaita shi ba. Don haka akwai kuma dambe wanda mun san shi ma a yi kullum ana tsammanin fafatawarsa da shi da Dogon Dogo. To duka waɗannan wasanni wanda za a fafata a wannan gidan dambe, kai ɗan kallo za ka biya naira ɗai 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 har ₦2,000 ka shigo gidan dambe. To don haka ka tsaya ka kalli wasa, ka tsai da hankalinka, domin kada ka tada hankali. Shi wannan wasa, kamar yadda muka ce, wasa ne mai kama da faɗa. Don haka su 'yan wasan fa ba su ɗauke shi faɗa ba. In kai ka ɗauke shi faɗa, mu ma kanmu 'yan jarida mun ce wasa ne mai kama da faɗa. Don haka kada ku bari wasu su dinga ba ku labarai a cikin bayan fili. Idan ka shigo ka kalla, kai kanka za ka fahimci cewa waɗannan 'yan wasa ba sana'a suka ɗauki wannan wasa na dambe. Damben Bahagon Ali Kawoje, damben Sangom da Sarki Ali Kanin Bello. Ina so masu kallo ku yi mana, ku gaya mana ra'ayinku a comment. A turmi na nawa kuke tsammanin wannan dambe za ta yi kisa? Sannan masoya Bahagon Ali, masoya Sangom na Bahagon Ali Kawoje, muna so idan kuna son Bahagon Ali, idan kuna son Sangom yayi ya buge Sarki Ali Kanin Bello, ku rubuta mana 1 a comment. Wanda kuma suke so shi Sarki ya rama kisansa akan Sangom, ku kuma ku rubuta mana 2 a comment. Za mu ga wa ya fi yawan masoya domin mu bambance, mu warware aya da tsakuwa, daga nan mu gane waye ya fi yawan masoya. Don haka masu kallo, ranar Ladin nan fa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, kada ka bari a baka labari, kada ka bari kallo ya barka. Assalamu alaikum. Ni nawa kallo ne, kuma ni na kawo muku ne a sashin wato yanar gizo. Masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya TV, da kuma Matatar Gaskiya Dambe, da kuma masu bin mu a TikTok, masu bin mu a TikTok za su lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a X, wato Twitter kenan, kuma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu bin mu a Instagram kuma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya, domin warware aya da tsakuwa. Na gaya muku, wanda suke son Sangom ya buge Sarki Alƙalin Bello zai rubuta, su rubuta mana 1. Wanda kuma suke so Sarki Alƙalin Bello ya ɗauki fansarsa, za ku rubuta mana 2. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bi salam.